Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, ranar 26 ga watan 12 na wannan shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 3 na dare, sun yo dako, sun ɗauko wannan wiwi, wato daga unguwar Na'ibawa, suna kan titi za su kai ta wani wurin. Muka samu nasara tare da taimakon al'umma, 'yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabu Latif, muka samu nasarar wato tare su, wanda bayan mun tare su sun yi yunƙurin guduwa, wanda muka kama wannan na farko, wannan mai ɗan jikin, wanda kuma daga baya ɗayan ma da ya gudu da motarsa da ya je accident, wasu 'yan sandan namu na Operation Puff Adder ɗin a ƙarƙashin jagorancin CSP Bala Muhammad, DPO na Gwagwarwa, shi ma aka kamo shi ta can. To dai ga su nan mun kama su da wiwi, kowa ya ɗauko buhu 10, buhu 20 kenan a kowace mota. Ga mota ɗaya a nan a jiki, ɗayar kuma tana can an ajiye ta, wato ta lalace, an ajiye ta a can, ya yi accident da ita. To ga su dai, kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda yanzu haka an fara faɗaɗa bincike akan wannan lamari. Daga bincike da muka fara na farko, sun tabbatar mana da cewa wannan abin da muke gani sinki sinki da wannan buhunhuna ba komai ba ne, wiwi ne, wanda kuma kuɗinta ya kai naira miliyan 3. To an ce dai waƙa bakin mai ita fa tafi daɗi. Ga su nan ɗaya bayan ɗaya za ku je daga bakin su. Kai fito, wanda aka fara kamawa, fito mai jiki. Mazo gaba. To, yi min magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Ahmad Ibrahim.
Na'am?
Ahmad Ibrahim.
Shekarunka nawa?
28.
A ina kake da zama?
A Bacirawa nake.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai da wannan mota da wannan sinki-sinki da buhunhuna wanda muke zargin cewa fa wiwi ce. Me ya faru ne?
Wallahi ni dai ina Na fito ne da daddare, sai wani wanda muke yawan haɗuwa da shi sai ce da Allah za mu je mu ɗauko kaya a 'Yan Lemo.
Kallo ni mana.
To ni sai da muka je gurin, saboda ban sauko daga mota ba, kawai na ga ana zuba kaya. Ban ma san tabar wiwi ba ce. Wannan shine da farko ba dai ni abin da na taɓa yi gaskiya.
To, ina jin ka. Guda nawa ka ɗebo?
Guda 10.
To da kaga an zuba ma, da ka gane ita ce, me kai?
Kawai tahowa na yi, saboda a zazzala ta yi dinga yi, saboda ya riga ya ce mun idan na bari ma aka riƙe ni yanzu, tun da aka riga aka sa, na riga na shiga riski. Kawai
Nawa ya ce zai baka?
Bai faɗa abin da zai bani ba tukuna sai
To gaskiya za ka gaya mana irin wannan dako da ka ce kayi, kai fa ka faɗa, ba binciken mu ne faɗa ya nuna mana ba. Kayi kamar sau nawa?
Gaskiya wannan shine na farko.
Wannan ɗin me ka ɗauko?
Wiwi ce.
Wannan motar da muke gani, wace irin mota ce kuma ta waye?
Hennessy ce, mota ta ce.
Taka ce. Dama kana haya ne?
Eh, haya nake yi, na koma ɗaukar shinkafa ne.
To yanzu wani darasi ka ɗauka a wannan abu da kai?
Duk wanda yake irin wannan halayya ina son sa da ya daina, saboda ba aiki ba ne mai kyau. Idan hukuma ta riƙe shi, gaskiya zai shiga taitayinsa sosai.
To kai yanzu wannan aikin ina ya kawo ka?
A to ni dai gani a hannun jami'an tsaro.
Allah ya kiyaye. To, oga, matso. Kai, me sunanka?
Sunana Siraja Balarabe.
Kallo ni nan.
Ina kallon.
Me sunanka?
Siraja Balarabe.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Rimin Kebe.
Na farko ma kafin mu je komai, wannan bakin naka akwai alamun abubuwa da yawa kake a gaya mana gaskiya, da me da me kake sha?
Ba zai wuce taba ba da sigari, shikenan. Taba, sigari, shi.
Ai kamar ma bata sake ka ba yadda kake magana nan kana.
Na Allah.
Ga ka a Bompai, me kai aka kama ka?
Taba wiwi aka kama mu da ita.
To a me ka ɗauko?
A mota muka ɗauko.
Buhu nawa?
Buhu 10.
To ba mu labarin daga ina ka ɗauko zuwa ina.
Daga Na'ibawa muka ɗauko ta da mai kayan zuwa Rimin Kebe. Mun yi accident a hanya, mai kayan ya fita ya gudu ya bar ni. Ni kuma 'yan kwamiti suka kama ni.
To, akwai wata nadama da kake da wannan abubuwa da kuke yi?
Na yi ladama sosai, don ko iya yanzu na shiga taitayi na.
Eh?
Ko iya yanzu na shiga taitayi na kuma ba.
To ai kai kamar ma baka yi nadama ba, har neman dariya kake an kama ka a Bompai.
Na yi ladama, ya za in yi dariya? Yaƙe ne yallaɓai.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, Yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai. Kwamishinan 'yan sanda na garin na kowa ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf. Da zarar an kammala bincike, ko shakka babu za a gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Muna amfani da wannan dama mu godiya ga al'umma, musamman wanda suka taimaka mana wajen kaiwa ga nasarar kama waɗannan ɓata gari. Sannan muna jan hankalin mutane, idan fa mutum ya ce wai ba za a zauna lafiya ba, to ko shakka babu ba za mu taɓa bashi ya huta a garin nan ba. Fatanmu da irin waɗannan ɓata gari su ma tuba kawai su daina yi, ko kuma.